رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. Yau take Ladi 15 ga watan 5, 15 ga watan 11 ga watan 10 ta Shawwal ko hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1446, wanda daidai da 13 ga watan 4 na shekara ta 2025 a shekarar Girgori. Yau ita ce rana ta ƙarshe kuma rana ta uku a cikin jerin gwanan laccocin da suke a jere, ko kuma rana ta huɗu ta gaba ɗaya laccocin da wannan masallaci Jami'ur Rahma da ke nan unguwar Kundila a cikin birnin Kano ya shirya saboda tattaunawa kan abin da ya shafe shi. Ya shafe shi saboda shi sunansa masallaci, da hukunce-hukuncen shari'ar musulunci a kansa don bunƙasa shi da bunƙasa masallatansa, kuma wannan zance zamto waƙafi ga sauran masallatai da al'ummar musulmai. Kamar yadda ya gabata a sauran kwanaki, muna ƙara godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da cin nasarar waɗannan laccoci ta yadda dukkan malaman da aka gayyata kowa ya samu zuwa da kansa kuma ya gabatar da abin da ya sauka a iko. Yau ma kamar sauran kwanaki, malaman namu guda uku ne, ɗaya hannun dama, ɗaya kuma hagun dama. Tare da mu yau akwai shehin malami, aboki gare mu kuma gare ni, a fadilatul Sheikh Dr. Jamil Muhammad Sadis.
Ni ba aminin ka ba ne, aboki.
Zakzaki.
Dama ba aminin ka ba ne, kana aboki ne.
Akar wakalla. Wai ya mun gyara, wai bai kamata ce wai shi abokina ba, kuma sai dai in kara da abokina kuma aminina. Gaskiya ne, saboda shekarun mu ɗaya, a shekara ɗaya ka haife mu, kuma gabana ina gabansa, tare haka muka jera muka yi documentation a jami'ar. Ya shiga ƙur'ani ne kuma na shiga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya saka wasu alheri. Malam Jamilu, na san kowa daga cikin mu in ma bai taɓa ganin sa kai tsaye ba, ya shasha ganin wani abu nasa ko dai a gidan talabishin ko kuma a social media. A cikin ‘yan uwa ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore masa Alƙur'ani mai girma, haddasa, tafsirinsa da kuma wato zaƙulo wasu abubuwa na ma'anonin Alƙur'ani mai girma. Duk da yake cewa asalinsa mutumin ƙur'ani ne, amma a kan hanya ya rungumi wani abu na daban da yawa daga cikin mutane ba san shi ba, shine baiwa yaren Larabci muhimmanci, domin yana daga cikin ‘yan uwa da Allah ya yi wa baiwa da hakan, domin in kun ga mutum yana rubuce-rubucen waƙen Larabci, to wato manuniya ne cewa ya sha ya ƙoshi a harkar larabci. Abubuwan da na sani a kansa da yawa, in na ce zan yi bayani sai ku ce na fifita zage-zage a kan Kanawa. Sannan a hannuna na dama kuma akwai tsohon Alaramma, tsohon gardi. Ba na ce mai ritaya ba, ina nufin cewa wanda ya jima ana damawa da shi, kuma dattijo a cikin samarin malamai. Ɗazu nake faɗa masa cewa ya girma da yawa daga cikin sa'o'insa, yana cewa a in ce to zan faɗa masa da aka haife shi. Shi kuma a lokaci guda a barista ne, Ina nufi masani ne na harkokin dokokin ƙasa, saboda haka ya ga shi ɗan Arabiya, ga shi kuma ɗan boko. Shi ma ba ɓoyayye ne a tsakaninku ba, musamman a tsakanin ahalus sunna a nan garin. Kowa ya san irin gudunmawarsa da gwagwarmayarsa. Shine na'ibi na farko a masallacin Imam Bukhari da ke Rijiyar Zaki a nan cikin garin birnin Kano. Shi da ɗayan kuma abokina, duk da cewa gashi ya yi furfura.
Ta ilimi ce.
Ta ilimi ce. Shayyabatu alhudu wa akhawatuha. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa haka. Malam Najib Awwal Abubakar shi ma dakta ne kuma malami a Jami'ar Bayero da ke nan cikin garin Kano, kuma ɗaya daga cikin na'ibai a masallacin Imam Bukhari da ke Rijiyar Zaki. Ya yi fice da wasu abubuwa bayan tsayuwa da bincike akan ilimi, sannan Allah Maɗaukakin sarki ya masa baiwa yawa da isar da sako, musamman abin da ya shafi zuciya, yadda ake bunƙasa zuciyar, don kun san shi ma wani ilimi daban, ba kowa cikin Allah Maɗaukakin sarki ke ba iya wa'azi ba. Na san kullum mai tsayawa akan bashin nasa, kusan akwai bambanci tsakanin malami da mai wa'azi da mai da'awa. To amma wannan wani abu ne wanda kowa da cikinsu Allah Maɗaukakin sarki akwai baiwar da ya ma wani bai yi ma wani ba. Malam Najib ɗaya ne daga cikin waɗanda muka ce abokanmu kuma ƙannanmu, amma kuma Allah subhanahu wataala ya yi masa baiwa da yawa. Waɗannan malaman, ba tare da na tsawaita ba, su ne za ku saurari a yau da taken yanda ake raya masallaci. Za ku ji dukan topics ɗin ko jigon zantukan suna alaƙa da junansu. Dama so ake yi a yi wa babban jigon hidima, shi yasa aka kalle shi ta ɓangarori daban-daban, ta lunguna daban-daban, nan ya zamto cewa zancen ya cika. Insha Allahu ba kamar jiya da shekaran jiya ba, inda muka ja a lacca ta yi tsawo. Yau insha Allahu za mu yi ƙoƙarin ganin mun taƙaita ta, ba don komai ba saboda hakkin kun da ke kanmu, sannan wasu karan kansu malaman mu lura da nasu haƙƙi. Wani abin sha'awa, abin da zai fara gabatar da lacca, Malam Jamilu, a yanzu haka nan da muke magana da shi kalula ne a hannunsa, amma saboda ƙoƙari da kuma dagewa da ganin ya amfanar kuma ya sami wannan ladan, ya saka ya ga ba zai yi ƙasa a gwiwa ba sai ya zo. A fahimtar mu, duk wanda aka kira shi ya zo ya ce wani abu, ba wai alfarma yi wa mutane ba, shi aka yi wa alfarma. Wannan mu muke jin haka saboda muna gani ƙofa ce aka buɗa maka saboda ka sami lada. In Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka cikin abin da ka faɗa, ya zamto mutane suka yi aiki da shi, to fa kai za ka tashi da riba da yawa, domin bayan ladan wa'azi kuma duk wanda ya aiki za a rubuta maka kamar kai ka aikata wannan aiki. Dr. Jamil Muhammad Sadis, zan miƙa abin maganar a karan farko zuwa gare ka. Kana da mintoci daga 25, kada su tsallake 27 zuwa 28 insha Allah. A dagi a kai mana har wancan lokacin. Na san kana jin jiki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka jagora kuma ya baka lafiya, ya ba da kuma ladan abin da za a faɗa. Na'am. Bismillah.
Ina jin gara in cike 30 din in samu miliyan 30 ko. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الكعبة البيت الحرام قياما للناس، فضل المساجد على غيرها فجعلها مصابيح خير في الأرض ونبراس، تطهر القلوب والأرواح وتوقظ الضمائر والحواس. وأصلي وأسلم على مربي الأمة ومزكي الأرواح الذي علمنا فضل المساجد في حديثه الذي قال: من غدا إلى المسجد أو راح. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya haɗa mu a wannan yammaci mai albarka tare da ‘yan uwa masu albarka a wannan masallaci Jami'ur Rahma. Ya Allah, kai ne Ar-Rahim, kai ne Ar-Rahman, kai ne maɓuɓɓugan tausayi mai ba da rahama da jin ƙai. Muna roƙonka kamar yadda ka haɗa mu a wannan waje mai albarka, narju rahmataka wa nakhsha azabak. Ya Allah, muna roƙonka ka lulluɓe mu da rahamarka. Ya Allah, irin alkhairi da albarka da lada da kake ba bayinka waɗanda suka taru a ɗaya daga cikin masallatai suna ƙoƙarin fahimtar addininka da ƙur'aninka da hadithan manzanka sallallahu alaihi wasallama, Allah ka ba mu babban rabo. Mai gida a garin ku ƙara samu a din aka samu mai gida akwai yaron gida, mana ɗan Zaria a garin yawo. Allah ya sa mu dace. Wani lokaci kakan samu sauƙin tattaunawa akan topic idan ya kasance an riga an niƙa hanyar da tattaunawa, sai ka zama kamar mutumin da aka ce ya je gona ne ya yi roron wake bayan an riga an girbe, an cashe, an yi komai. Idan ka je ka dawo, abin da ka tsinto bai kamata a ce maka ai bai kai buhu ɗaya ba, saboda dama bai kamata ya kai buhun ba tunda tsinta ka je yi. To shine yanayinmu a yau, bayan 'yan uwa da malamai sun su kwani dokin tattauna akan wannan fage, sai yanzu mu a ƙarshe muka zo. Kaga fa in lam yusibha wabilun fatal, ko da ba mu samu mamakon ruwa ba aka samu yayyafi, sunan shi ruwa insha Allah. Hanyoyin raya masallaci. Daga jin lafazin da ka ji an ce hanyoyi, ma'ana ba hanya ɗaya ba ce kenan. Daga cikin rahamar Allah da tausayinsa ga bayi, ƙofofin alkhairi ba ƙofa ɗaya ba ce, hanyoyin alkhairi ba ɗaya ba ce. Meye dalili? Saboda in ka bi nan ta kulle, to ai akwai wata, in ka bi wancan ta kulle, ai akwai wata. Sai aka nawwa'a mana hanyoyin yadda idan ban samu wancan ba zan samu wancan, ko kuma na samu wancan maki 30, to can sai in samu 70, sai ya cike mun wancan giɓin ko deficiency da na samu. To daga jin hanyoyi, ma'ana ashe akwai hanyoyi na musamman na raya masallatai waɗanda wannan hanyoyin ba ɗaya ba ne, ba biyu ba, ba uku. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, raya masallatai. Hakikanin gaskiya, idan ka kalli wannan lafazin, abin da ya fi kamata a ce shine kai hanyoyin da za ka rayu ta sanadiyar masallaci. Kai ne kake rayuwa da hidimar da kake ma masallaci, kai ne kake rayuwa zuciyarka take farkawa daga bacci saboda wata sujada da kai a masallaci, saboda wani ruku'u. Kai ne kake samun ƙofar roƙon Allah a masallaci lokacin da kai wata addu'a, lokacin da kai wani tasbihi, kai wani zikiri. Waye ya rayu, kai ne ko masallaci? Shi masallaci rayayye ne har abada. Me yasa ya zama rayayye? Shine ahabbul wiqa'i ila Allah, inda Allah ya fi so a bayan ƙasa. Akwai wasu ayoyi guda uku da hadisai guda uku. Na san la'alla malamai a baya sun ambace su, amma madubai ne masu ɗauko ko da ɗigo ne ko mun ƙanƙantansa su haska maka martabar raya masallaci da hidimta masa da matsayin da mai kula da masallaci yake samu a wajen Allah. Ayar farko, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa Innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Aya ta biyu, la taqum fihi abada lamasjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Aya ta uku, fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwwi wal asali rijal la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar liyajziyahum Allahu ahsana ma 'amilu wa yazidahum min fadlihi wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Idan ka kalli waɗannan ayoyin, mu fara da su kafin mu zo hadisi ko hadisai ɗin. Ayar farko, madubinmu na farko kenan, inna ma ya'muru masajid Allah ko inna ma yu'miru masajid Allah a wata qira'a shadda ta Muhammad ibn abin nan, ɗaya daga cikin ruwatu shawab. Waye dama yake iya raya masallaci, rayawar da Allah da manzansa suke so a yi ma masallaci, in ba wanda yake man amana billahi, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, ya gasgata cewa akwai ranar sakamako, shi yasa nike raya masallacin da kulawa da shi da ibada a ciki, saboda na san gobe kiyama Allah zai biya ni abin da nake aikata. Wa aqama as-salah, sannan ya tsaye da sallah. A ina ya tsaye da sallah? A cikin masallacin. Wa ata zakka, a ina ya fahimci muhimmancin ba da zakkar da ciyarwa? Daga hasken masallaci. Walam yakhsha illa Allah, sannan bai ji tsoron wani ba in ba Allah ba. Fa asa ulaika wa asa min Allah wajiba. In ka ji Allah ya ce asa, tabbas wajibatul wuqu. Allah subhanahu wataala ya ce irin waɗannan su ne idan aka tambaye ka misalin waɗanda suke shiryayyu, ‘yan asali waɗanda Allah ya musu stamp na shirya, to su ne waɗannan. Al'imamul Qurtubi lokacin da yake magana akan wannan ayar, sai yake cewa wannan ayar ta tabbatar da cewa daga cikin alamomin imani a bayan ƙasa shine a ga mutum yana son masallaci, yana kula da masallaci, yana hidimta ma masallaci, yana ƙoƙarin gina masallaci, yana son zama a masallaci, yana kulawa da salloli a cikin masallaci, sannan yana samun al'uns warrauh warraihan a cikin masallaci. Saboda gashi Allah ya ce inna ma ya'muru masajidallahi man amana billah. Ka kalli lafazin yadda Allah ya ce masajidallah, Allah sai ya jingina masallatan zuwa gare shi saboda su samu martaba da matsayi. Duk lokacin da kuma Allah subhanahu wata'ala ya danganta abu zuwa gare shi, kar ka tambaye ni, ballantana ka tambayi wani kima da martaban wannan abin da Allah ya jingina zuwa gare shi. Allah subhanahu wata'ala a aya ta biyu sai ya ce la taqum fihi abada la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi. Ba tafsirin ne a gaban mu ba, a'a, ash-shahid fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Ashe a cikin masallaci ne ake samun tsarkakuwar zuciya da narkar da duk wata tsatsa da kaɗe duk wani datti. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbu almutahhirin. A cikin wannan lafazin na cewa Allah yana son masu ƙoƙarin tsarkaka kansu daga dabin hanyoyin samun tsarkaka, a ƙarƙashin wannan lafazin akwai tabbatar da cewa Allah yana son masu hidimta ma masallaci, masu zama a cikin masallaci. Me dalili? Saboda Allah ya ce fihi rijalun, fihi yusallun, fihi yusabbihun, fihi yaqra'una alquran, fihi yadhkuruna Allah. Ba a faɗi me suke ba. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Ashe masallaci nagge ne daɗi goma ko nagge daɗi goma, komai nashi albarka ne kuma alkhairi.
Aya ta uku ita ce fi buyutin adina Allahu an turfa wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal. Wannan ayar ta zo bayan ayar da Allah ya baje kolin bayani akan maɓuɓɓugar haske daga wajensa. Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al-misbahu fi zujajatin, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudhi'u walau lam tamsashu nar, nurun ala nur, nurul hidaya, hasken shiriya. Malamai suka ce hasken shiriya ana samun shi ko yana kasuwa gida biyu: nurul hidaya min babi alfitra wa nurul hidaya min babi liktisab. Ma'ana hasken shiriya wanda tun asalin asali Allah ya kimtsa a cikin zukatan duk wani ɗan adam, ko kuma hasken shiriyar da ake samu daga ƙila wahayi, daga hadithan manzon rahama sallama, daga wani abin da zai tabbatar maka da ikon Allah da mulkinsa ka ƙara imani. Sai malamai abin nan bitahdid Ibn Kathir rahimahullah yake cewa da Allah ya ambaci nurun ala nur, sai a gaba sai ya ce fi buyutin, kamar ana so a ce da kai kila kayi tambaya ne, ya Allah, ina zan samu wannan hasken da ake iya ƙara hasken shi a ƙara tattalin arzikin hasken da za a samu? Sai aka ce maka fi buyutin, ka koma masallaci, nan ne maɓuɓɓugar haske. Mun fahimta? Sai aka lissafo wasu daga cikin abubuwan da su ne alamomin raya masallaci, wanda shine topic ɗinmu. Fi buyutin adina Allahu an turfa. Ashe Allah subhanahu wataala yana son a riƙa gina masallatai, amma a yi don neman yardarsa. Allah subhanahu wataala yana son a riƙa raya masallatai. Daga cikin abin da za a raya masallatai da shi, wa yuzkara fi hasmuhu, a riƙa ambatan Allah a cikin masallaci irin ambatan da manzon rahama sallallahu ya koyar da al'umma. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ja kunne da jan da gargaɗi ga duk wanda ya fito na fito da masallata kuma ya hana su ambatan Allah a cikin masallaci. Wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati 'adhabun 'adhim. Wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal. Wannan ayar, jama'a, malamai suka ce tana tabbatar da cewa yin tasbihi da ambatan Allah a cikin masallaci ya sha bamban da yin tasbihi da ambatan Allah a wani wajen da ba masallaci ba. Sannan wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Wannan saƙo ne ga duk mutumin da yake so ya raya masallaci, raya wadda za mu zo mu bayani nan kusa a kanta. Za ka raya rayawa ta gini, rayawa ta lizimtar masallaci, rayawa ta sallah, rayawa ta zikiri da ambatan Allah a ciki. To abin tambaya, me yasa kake yi? Din a ce ka gina, din a ce kai ma'abocin masallaci ne? A'a, ya khafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Jama'a, duk wata ibada, duk wani aiki bai da kima, bai da daraja idan aka sare fiffiken ikhlasi a cikinsa. Shi yasa kar ka yadda ko da ballin aswaki ne zaka bayar na sadaka, kar ka yadda ba dan Allah zaka yi, saboda asara ce. Karka yadda ka kabbata sallah ko ka ce Allahu akbar ko kai tasbihi ko ka ce la ilaha illallah ko kai wani abu, ko da ficika zaka bayar sadaka, kar ka yi face kana neman yardar Allah. Ya khafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Malaman Qur'ani suka ce wannan lafazin da Allah ya ce ma'abota wannan aikin suna tsoron, suna aikata wannan aikin ne saboda ranar da kamar zaka ce ido zai raina fata. Ashe waɗannan ayyukan da aka ambata suna taimakawa wajen hana ido ya raina fata ke. Ashe daga cin abin da yake kawo natsuwa a filin kiyama, Yake baka martaba, yake baka daraja, shine kulawa da masallaci da raya shi da yin bautar Allah a ciki. A gurguje, a taƙaice, ba mu da lokaci. Wannan topic na raya masallaci a wasu ƙasashe, jama'a, saboda muhimmancinsa, topic ne ma da ake koyarwa a jami'o'i da secondary schools, wasu daga ciki a tarbiyyar islamiyya. Lecture, abin nan, subject na musamman sunansa imaratul masjid, ya za a kula da masallaci, a koyar da ɗalibai wannan ilimin, saboda fanni ne mai zaman kanshi wanda al'umma take buƙata ta san daraja da martabar masallaci, ta san irin albarka da alkhairin da Allah ya kawo mata na sanadiyar sanya masallaci a cikin a tsakaninmu. Za ka iya cewa daga cikin hanyoyin raya masallaci, bawan Allah, shine ka kasa raya masallaci zuwa waɗannan gidajen. Ba lallai mu ambaci duka ba, amma za mu ambaci wasu daga ciki. Na farko, ka raya masallaci domin kai ka rayu ta ɓangaren aljanibu at-ta'abbudi al'amali, aljanib at-ta'abbudi al'amali. Na biyu, aljanibu at-ta'abbudi ar-ruhi. Na uku, aljanibu ilmi. Na uku, aljanibu al-ijtima'i. Na gaba, aljanibu al-thaqafi. Na gaba, aljanibu idari. Waɗannan su ne jagorori, amma akwai ƙari akan haka. Aljanibu ta'abbudi al'amali shine janibin da yake da alaƙa da raya masallaci ta ɓangaren ibada, amma ibadar da take da alaƙa da aiki wanda za ka iya gani. Kaga shi kanshi gina masallacin ya shiga, tunda aiki ne da za ka iya gani. Kulawa da masallacin, misali ta ɓangaren sanya kafet, sanya kaza, sanya kaza, duka waɗannan ɓangarori ne waɗanda suke da alaƙa da aljanibu ta'abbudi al'amali. Salloli da muke yi, as-salawatul khams, salloli da muke yi guda biyar a masallaci, kaga ibadoji ne da kake ganin su at-ta'abbudi al'amali, kana ganin su gashi mun yi magarba za mu isha insha Allah. Wanda wannan ya ishe ka ka gane yadda za ka rayu da masallaci idan ka tuno da hadithin manzon rahama sallallahu alaihi wasallama da yake cewa da sahabbansa, law anna nahran ghamran bi babi ahadikum yaghtasilu minhu khamsa marrat ayabqa min daranihi shay. Yanzu kuna ganin da a ce ɗaya daga cikin ku a ƙofar gidansa akwai teku ko wani tafki wanda zai riƙa wanka sau biyar a ciki, kuna ganin datti zai wanzu a jikinsa? Suka ce ya ina ya Rasulallah. Sai ce fa haka za salawatul khams, haka salloli guda biyar suke. Ashe tafki ne na tsarki da Allah ya aje a kusa da kai, rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Ashe tsarki tsarki ne na zahiri, tsarki ne na zuci, kai har yana fitowa a fuskan kama a gani. A nan ina tunawa da kissan wata baiwar Allah, babu laifi in mun ambaci kissanta a gurguje don ku gane yadda Allah yake mabawa kyauta. Wata baiwar Allah a garin Riyadh, azumin Ramadan, kullum sai ta tattaro ‘ya'yanta in za a sha ruwa, ta ce inni da'iyatun fa aminu, zan yi addu'a ku amsa. Kaga wannan yana daga cikin fiqihun sanin addu'a. In za ka yi addu'a ka nemo ‘yan ƙananan nan da ba sa zunubi, in ka ce Allah ka yi mun kaza suka ce amin, to su ma sun shiga cikin addu'ar fa, su ma masu addu'a ne. Saboda cewa amin shi ma addu'a ne. Me dalili? Qala qad ujibat da'watukuma fastaqima wala tattabi'an. Saboda shi abin nan Harun da suke tare da Musa, ai ba shi ya lafazin ba, amin ya ce, amma sai aka ce qad ujibat da'watukuma. To a taƙaice sai tana addu'a ta ce ya Allah ka bani gida kuma a gefen teku, ma'ana irin gidajen nan na alfarma wanda suke gefen teku. To miji yana jin addu'arta sai ya riƙa cewa amin, amma yana kyalkacewa da dariya, irin dariyan nan na cewa ka ji wance, muna tsakiyar Riyadh kina roƙon Allah kuma ya mallaka mana gida Kuma a bakin teku. Aka yi Ramadan, aka gama, aka zo kullum sai ta yi. Aka zo ta yi sitta Shawwal, wallahi bawan Allah da yake ba mu labari ya ce kullum sai ta yi wannan addu'a. Bayan wani lokaci, Allah maji roƙon bawa, sai bawan Allah mijinta ya fito daga gida zai je aiki. To a kusa da su akwai wani attajiri mai kuɗi, kila mai kifi ne. To me ya faru? Sai ya ce, "Wane, ina son ka, ina ƙaunar ka don Allah. Akwai wasu gidaje tagwaye da muke da su, ɗaya muke buƙata, ɗayan ba ma buƙatarsa. Ina so in baka wannan gidan, amma ina so ba ya zama kyauta ta ɗauka ka tafi ba, ka ɗan bani wani abu yanda zai zama dai siyar maka ne." Sai mijin wancan matar ya yi dariya ya ce, "Ba ani ban da komai, duk duniyan nan ba abin da nake da shi yanzu in ba riyal 7,000 ba." Sai ya ce, "Huwa laka," ce wannan gidan wallahi naka ne. Ya yi godiya ga Allah, ya fasa fita anguwar da zai yi, sai ya mi'ara koma baya kenan, ya koma gida. Ya je ya samu matar, ba sai an sai ka tambaya yadda ya rungume ta saboda murna ba. Yake cewa, "Albishirinki, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru." Aka yi murna, aka sa lokacin da za a je a ga gida, a gode ma wanda ya kyautan gida da sauransu. To bayan an gama, kura ta lafa, kuran murna kenan. Ha, sai matar ta ce, "Wane, amma ni fa gidan da na roƙa gida ne a bakin teku. Yanzu gashi Allah ya bani gida amma ba a bakin teku." To ina amsar take? To akwai wani abokin shi mijin, shi kuma shehin malami ne, malami. Sai ya kira shi yana ba shi labari, kaga irin kyautar da Allah ya yi mana, kaza kaza da sauransu kaza. Sai ya ce, "Kun je kun ga gidan?" Ya ce, "Eh, mun je mun ga gida, kuma ba a bakin teku." Ya ce, "Haba, Allah gafarta malam, ina teku yake a tsakiyar Riyadh?" Sai ya ce, "Zan tambaye ka, babu masallaci a kusa da gidan?" Sai ya ce, "Ai opposite ɗin gidan ma masallaci ne." Ya ce, "To fassaran mafarkin ta, an fassaran addu'ar ta kenan. Ai Annabi sallallahu alaihi ya ce, ara'aytum law anna nahran ghamran bi babi ahadikum." To kuma ikon Allah, matan ƴaƴanta uku ne duka maza. Kaga Allah ya musu kogin da za su riƙa wanka kenan kullum, ta ɓangaren raya masallaci da sallah. Aljanibu ta'abbudi al'amali kenan. Mu je a gurguje, ba lokaci. Aljanib at-ta'abbudi ar-ruhi, janibin ibada amma ta ɓangaren ciyar da zuciyarka abincinta. Jama'a, masallaci da kuke gani wata maɓuɓɓuga ce ta natsuwa, wani indararo ne na jin ƙai da Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana a bayan ƙasa. Amma wallahi ba za ka gane wannan ba har sai ka tuno da ɗaya daga cikin hadisan can da na yi ishara da su a farkon magana ta, ce hadisai uku. Ka ji kyautar da Allah ya yi ma wani bawa. Me dalilin samunsa ga wannan kyautar? Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, mutumin da yake bege, yake ƙaunar masallaci, da ya fito ya ƙosa ya koma, ko kuma kawai zai zauna yana jin daɗin zama a cikin masallaci. Sai Allah ya masa kyauta da wannan rayawar da ya ma masallaci, ya yi masa kyauta da samun inuwa ranar tashin alkiyama. Ina fata mun gane. To duk abin da za a baka kyautar inuwa ranar tashi alkiyama saboda ƙaunar da kake masa, ashe wannan yana nuna martaba da ƙimar wannan ibada ta raya masallaci ta ɓangaren aljanibin ruhi. Akwai maganganu da yawa waɗanda suke da alaƙa da aljanibin ruhin nan, amma daga cikin abin da zan iya tunawa ta ɓangaren adabin Larabci, akwai wani marubuci da ya magana akan rayuwar da zuciya take samu ta ɓangaren raya ko lizimtar masallaci. Yake cewa, khairul biqa'i masajidun ma'muratun talqa biha al-arwahu afdala muntada.
Tasmu biha nahwa al-fadilati wat-tuqa wa tuniluha al-'aysha al-haniyya al-arghada. Yake cewa khairul biqa'i masajidul ma'muratun, mafi tsarki da martaban waje a bayan ƙasa shine almasajid. Talqa bihal arwahu shine ash-shahid, afdala muntada, zukata suna samun wajen kiwo da za su kiwata kansu su samu natsuwa da farin ciki. Tasmu biha, masallatai suna raya zukata su ɗaukaka martabansu, nahwal fadilati, su shiryar da mu zuwa kyawawan ɗabi'u da tsabtace duk wani datti na ɗabi'ar da muke fama da muka siffanci da shi. Wa tunila al'aishal haniyal arghada, sannan masallatai kai har gyara rayuwar mutane suke yi. Masallatai har seta tarbiyya suke, kamar yadda jiya da shekaran jiya duk mun ji waɗannan bayanan daga bakunan malam. A ƙarshe mai fasahan nan, mai bayanin nan ya dinga ruwan bayanai, ba mu da lokaci da mun ambaci kasidarsa. Ya dinga cewa ma ba amalun anfaqathu ummatun fi masjidin aw masna'in yughni al-yada babahuma lam yuftaha fi ummatin illa babahuma lam yuftaha fi ummatin illa wa asbaha kulla sijinin musada. Yake cewa kai baka san cewa duk dukiyar da aka ciyar da ita wajen raya masallaci ta ɓangaren gini, ko kuma dukiyar da aka ciyar da ita ta wajen gina masana'antu a cikin al'umma, baka san cewa ko nawa ne wannan dukiyar ba asara ba ce? Ma'ana dukiyar da aka ciyar da ita wajen kulawa da masallaci da dukiyar da aka ciyar da ita wajen samar da masana'antu a cikin al'umma. Sai ya ce babahuma, ƙofofin waɗannan abubuwa guda biyu, ƙofofin masallaci da ƙofofin masana'antu, ya ce lam yuftaha fi ummatin, ba su taɓa buɗuwa a cikin al'umma ba, illa sai face kaga wa asbaha baba kulli sijinin musada, sai kaga duk wata ƙofan wani kurkuku a bayan ƙasa sai kaga an rufe shi. Me yake nufi? Masallaci zai tsarkake ɗabi'u, zai tsarkake zukata, masana'antu kuma za su samar da abin yi ga mutane. To duk inda waɗannan ƙofofin na alkhairi suka samu a cikin mutane, to al'umma za ta gyaru, za ta kimtsu, za ta samu natsuwa. Mu je a gurguje, na ga an fara kallo na, ban sani ba kallon ƙauna ne ko kuma kallon ban sani. Janibi na uku, aljanibul ilmi jama'a. Ana raya masallaci domin mu samu rayuwa ta ɓangaren kulawa da ilimi da la'akari da masallaci a matsayin maɓuɓɓugar ilimi. Yanzu gashi a masallaci muke wannan lakcocin, kaga mun raya masallaci da wannan aiki. To kada ƙimar masallaci da martabarsa ta tsaya akan kawai mai sallah mu fita. Masallacin nan jami'a ce, masallacin nan kotu ce, masallacin nan abubuwa ne da yawa. Daga cikin abubuwan da za mu iya yi ta ɓangaren ilimi shine mu riƙa la'akari da abubuwan da za su ciyar da al'ummar mu gaba ta ɓangaren ilimi. Ilimin nan na zamani ne ko ilimin nan na Muhammadiyya, kamar yadda muke ake cewa, mu shigo da shi ƙarƙashin inuwar masallaci. Yaranmu ne, samarinmu ne, ya kasance suna da wata igiya ta alaƙa da masallaci fiye da su je su zo su yi ruku'u ko su yi sujada. Ka tuno da hadithin manzon rahama sallallahu wanda shine hadisi ɗaya daga cikin ukun can da na yi ishara zuwa gare su. Manzon Allah sallama ya ce majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah, sai aka yi kaidi da masallaci. Abu huɗu Allah zai ma waɗanda suka taru a masallaci suke ƙoƙarin fahimtar Qur'ani, abu uku huɗu za a yi musu. Illa nazalat alaihimus sakina, natsuwa ta sauko musu. Wa haffatuhumul mala'ika, mala'iku su kewaye su, of course mala'ikun rahama. Sai mene? Wa ghashiyatuhumur rahma, Rahama da jin kai na Allah ya lulluɓe su. Wa zakarahumullahu fi man indahu, Allah ya ambace su a wajen a fadarsa mai daraja. Ɗayan hadisin wanda Usainin wannan ne, ka tuno da hadisin da manzon Allah sallallahu ya faɗa a babin ilimi, yake cewa sallallahu alaihi wasallama, a cikin kuwaye yake so ya je Buthan, ya je ya samo naƙa, ma'ana ingarmar raƙumi ɗauke da kaya, amala kenan. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, kowa yana so. Sai yake cewa a taƙaice, ba ku san cewa mutum ɗaya daga cikin ku ya je masallaci ya karanta aya ɗaya ƙoƙarin fahimtarta ya fi masa wannan ingamar raƙumin ko kuma amalan da abin da ya ɗage ke ɗauke da shi ba? Kamar yanzu ka ce wata Bugatti, wata Lamborghini, wata Rolls Royce, wani menene, duk motocin nan da Porsche da sauransu. To ya ce aya biyu ta fi wancan biyu, aya uku ta fi wancan uku, ina ga wanda ya zauna ya fahimci, ya karanta aya biyar ya fahimce su. To aya biyar ka karanta suka fahimce su, minti nawa zai ɗauke ka, bawan Allah? Janibul ilmi ke. Amma dai abin da nake so mu fahimta, in aka ce aljanibul ilmi, kar mu ɗauka kawai lakcoci lakcoci. Akwai ɓangarori na yadda za mu rayu da ta ɓangaren raya masallaci, ta ɓangaren kulawa da aljanibul ilmi. A gaba kana da aljanibul ijtima'i. Aljanibul ijtima'i fage ne mai matuƙar muhimmanci wanda muke sakaci da shi, wanda kuma yana daga cikin manya-manyan fagage da suke nuna tasirin masallaci a cikin al'umma. Masallaci za a iya samar da lajina ko kwamiti na sulhu a cikin al'umma. Ja aljanibul ijtima'i, zamantakewa. Sai ka ga matsalolin al'umma a wannan anguwar, masallaci yadda liman muka amince masa ya Allahu akbar, ya ce wala dalil, mu ce amin, mun yadda da shi, to mu yadda da shi bisa amana akan sauran abubuwa na zamantakewar mu. Ba dole ne sai liman ya zama shine alƙali ba, amma matsalolinmu ta aljanibul ijtima'i za mu iya abin nan magance su. Kai har aljanibul ijtima'i ɗin nan socially zaka iya gangarowa har ka zo abin da ya shafi, za mu iya yin adashi a masallaci, za mu iya yin asusu, ga sallah tana fuskantowa, za a iya kakkawa nan da ake yi na shanu, duk za mu yi a masallaci. Masallaci wata rumfa ce mai faɗin gaske wacce in ka shiga cikinta, in dai ka fahimci martabarta da darajarta, to ba za ka fito rana ba insha Allah. A gurguje ka tsallaka ka je aljanib al-thaqafi, kaga janibin tarbiyya da thaqafa, yaranmu ne wace alaƙa muka samar tsakaninsu da masallaci. Akwai abin da yake da alaƙa da aljanibul ilmi, aljanibul tarbawi al-thaqafi, yana da alaƙa da ɓangaren ilimi kuma yana da alaƙa da ɓangaren tarbiyyar yaranmu. Yanzu irin halakat na tahfiz da ake yi a masallaci, bincike ya tabbatar da cewa haddar da ake yin ta a masallaci tana da wata albarka da ɗanɗano da garɗin da ta ɗaran ma haddan da ba a masallaci aka yi ta. Bincike ya abin nan ya tabbatar da haka, har rubuce-rubuce an yi akan haka. Tankwashe kafa da ake yi a da'ira a da'ira, yadda su Ubayyu bin Ka'ab suke yi tun asali, da suke yake sanya arif urafa, ya sanya kowace zawiya ya sanya mata monitor mai kula da ita, mai kula da ita, mai kula da ita. Akwai albarka, yana sanya yara su kansu su taso da shauƙin masallaci da tarbiyyantuwa da samun inuwar ilimi a ƙarƙashin inuwar masallaci. Sannan kuma su kansu yaranmu akwai abubuwa na maharat, skills da za mu iya samarwa su rayu ta ɓangaren alaƙarsu da masallaci. Ba su ne za su raya ba kamar yadda muka ambata, wanda kowanne daga cikin abubuwan nan da muka ambata, in kai zira masa ido, kai masa kallo ta ƙulla, za ka ga za ka iya fitar da ‘ya'yaye da yawa waɗanda sun isa a yi rubuce-rubuce har a yi lacca a kai. A ƙarshen al'amari, bawan Allah, tun daga laccocin nan na farko har zuwa yau, na san ka saurari abubuwa masu muhimmanci waɗanda suke da alaƙa da masallaci.
Rufe waɗannan laccocin da ɓangaren raya masallaci abu ne mai matuƙar muhimmanci, kamar saƙo ne. Duka waɗannan laccocin da ka saurara, ƙarshen magana ana so ne su yi maka, su sanya maka karsashi da himma wajen ka raya masallaci. Kar ka yadda ka bar duniya baka gina masallaci ba. Kar ka yadda. In na ce kar ka yadda ka bar duniya baka gina masallaci, to ban da kuɗin. A'a, ana ba da buhun siminti, ana ba da blok biyar biyar, blok 10. Kar ka yadda ka koma ga Allah baka gina ahabbul biqa'i ila Allah ba. Kar ka yadda wallahi. Kar ka yadda duk yadda za a yi ka bar duniya baka gina masallaci ba. In za ka iya ginawa ka cokan ka gina, in ba za ka iya ba ku yi kakkawa, ku haɗa kuɗi ku biyar ku 10, ku gina masallaci, ku gina wani waƙafi. Ibn Hazm rahimahullah yana cewa sahabban manzon rahama sallallahu alaihi wasallama da tabi'ai ba su bar duniya ba sai da sararin samaniyar Madina ta haskaku da waƙafinsu da ayyukan alkhairinsu kamar yadda rana take haska sararin samaniya. Kar ka ce mun ba ka cire a salarinka, ka cire, ɗan kasuwa ne kai, ba Kano ne, kar kullum kai ta kaiwa banki, a cire a abin ka koya daga iyayenka zazzagawa yadda zage zage yadda suke. Mun fahimta? Abu na gaba, yadda ake raya masallatan nan ta ɓangaren ibada. Kar ka yadda ka bar duniya baka taɓa itikafi ba. Allah kana ji yana cewa wa tahhir baiti lit ta'ifina ko wal akifin. Kana ji yana cewa wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Wata ibada ce da Allah yake so. Ibn Taymiyyah rahimahullah yake cewa daga cikin hikimomin bayani akan sunnonin manzon rahama sallama shine kar ka yadda ka bar duniya baka taba dabbaka wata sunna ta Annabi sallallahu alaihi ba, in dai kana da dama. To kar ka yadda ka bar duniya baka taba itikafi ba. Itikafin nan in ba za ka iya ba, ko na Shafi'iyya kai, na Shafi'iyya a yini da kwana, mun shayi da wannan mutumin. Itikafin rana ɗaya kwana biyu mun shayi da shi. Ban sani ba coge ne koko, amma dai akwai Shafi'iyya sun yadda, sun tabbatar da haka za ka iya yi. Kar ka yadda ka koma ga Allah baka raya masallaci ta ɓangaren san masallaci da san zama a cikinsa ba. Wallahi jama'a, zan faɗa mana, akwai lokacin da ba mutum zai riƙa yawaita tafiyar da lokacinsa a cikin masallaci, shi ya san yana jinsa spiritually connected more than yadda yake jiya da shekaran jiya. Ba zan ce ka jarraba ba, saboda jarrabawa abin da ba a sani ba ne, amma ka yi na sati ɗaya, sati biyu, ka ji yadda za ka ji ka canza. Ka riƙa ɗan samun awa ɗaya a masallaci kawai ka zauna ka karanta Ƙur'ani. In gyangyaɗi ya zo ka kwanta. Ali bin Abi Talib ka ji ya kwanta a masallaci. Kai shi kanshi bacci a masallaci daban yake da wani waje, amma ba ana nufin kuma da masallaci wajen bacci ba. Mun fahimta? Wallahi al'azim, in kai sati ɗaya, sati biyu, alaƙar ka da masallaci ta ƙaru, uqsimu bi rabbil ka'ba, sai ka ji canji a rayuwarka. Wannan ba da mutum zai ambaci wasu daga cikin abubuwan da ya sani akan wani ko akan wasu, da yana da kyau ka ambata, da na buga mana misalan da za su fito fili din ka ji cewa hakika ne. In daga gobe ka fara sai ka ji bambanci. Abu na ƙarshe shine na ƙarshen ƙarshe ko a karamakalla, ka ɗauki masallaci a matsayin inda za ka riƙa bibiyan mabukata. Kar ka yadda ka riƙa zuwa masallaci babu ko kwabo aljihunka. Kar ka yadda. Wannan wata ibada ce mai tsada ta sirri, musamman musamman sallar asuba. In za ka fito masallaci, ka fito da kuɗi a aljihunka. Jama'a, wannan nasiha ce ga wanda ake ƙauna. To ina ƙaunar ku, shi yasa nake faɗa muku. In za ka fito masallaci sallar asuba, ka fito da kuɗi a aljihunka. In na ce kuɗi, kar ka ce na irin na su alhaji ne, kai ne alhajin da nake magana a kan shi. Ko da 2,000 ko 500 ko abin nan. Me sirrin? Sirrin shi ne ka buɗe yininka da sallar asuba a cikin jam'i, wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Sannan ka buɗe yininka da yin sadaka, kana fitowa masallaci ko a cikin masallacin ka duba wani wanda kake kyauta zaton mabukaci ne, ka bashi a sirrance. Ka buɗe yininka da sadaka.
Allahumma ati munfiqan khalafan wa ati mumsikan talafan. Ka buɗe yini da sallah a cikin jam'i, ka buɗe yini da sadaka. Kar ka tambaye ni albarkar da zaka samu, ka jarraba ka yi, zaka gani insha Allah. Ba duk lokaci ba kuma da hararar da ta yi mun yawa, da na baku wata kissa da take da alaka da kyautar da ake yi a masallaci, da yadda ta yi tasiri a kan rayuwar wasu, da yadda wasu suka riƙe wannan babin a matsayin babin da za su kusanci Allah da shi, da yadda wasu suke ɗauka a kan cewa ƙofa ce mai daraja ta buɗe musu, ba sa yadda ta kulle. To amma an ce in ka ga allabibu bil isharati ya famu, ma'ana in aka yi maka ishara sai ka fahimta an mun ishara, an aje takarda. So zan bar kissa ta har sai in na haɗu da Kanawa in sun zo Zaria, sai in ba su kissar insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fadilat Sheikh Abu Abdullah Jamil Muhammad Sadis, Allah shi saka da alheri. Ba tare da wani dogon ta'aliki ba, mun dai ji saƙonsa, kuma saƙonsa da Hausa ya faɗa, Hausar ma irin ta Zaria. Bayan cin gyaransa a Hausa daga Kanawa, na san sun fanci zancen yadda ya kamata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya maka albarka, ya sanya albarka cikin abin da ka faɗa. Kuma bayan Allah, kun ji tun jiya zance ake fa kan abu ɗaya, amma na tabbata su karan kansu malama kowa yana tashi yana jin cewa akwai abu da yawa da bai faɗa ba. Wannan ke gwada muku cewa musulunci ciki yake da ilimi, kuma ba abin da ke raya musulmai kamar ilimi. Wato za ka sha mamakin wasu, duk wannan abin da ke cikin musulunci na saƙonni da ya kamata a yi gaggawar isarwa zuwa ga mutane don su rayu, amma su shiga wani abin da ba wannan ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mu akan daidai, kuma ya dinga sanya albarka cikin abin da muka faɗa, ya kuma sanya albarka cikin abin da muke aikatawa, ya kuma karɓi ayyukanmu. Da wannan zan ce, shehi malami, Allah shi baka lafiya. Allah madaukakin sarki ya bai da kai gida lafiya. Zan so kaɗan kusa ku yi canjan wurin zama kai da Malam Dr. Najib, shi kuma ya matso.
Sahibun najaba.
Sahibun najaba. Bayan Allah, gabar mu ta gaba kai tsaye za mu mika abin magana bayan makala masa kayan zance ga shehi malami, dattijan arziki, duk da cewa shekarun ba su da yawa, amma Allah Maɗaukakin sarki ya zuba masa abubuwa da yawa na baiwa. Waɗannan abubuwa muna faɗa ne saboda wajibi bayan Allah ka tabbatar da falala ga mai falala, kuma don ka ambaci falalan wani ba ta rage maka taka, balma in lokacin da ka ƙara fito da darajar wani, kanka kake ƙarawa daraja. Allah shi maka albarka, Allah shi maka jagora. Malam Najib, wannan shine abin da yake isar da sako zuwa ga masallaci. Bari mu ɗan gyara, bari mu ɗan gyara. Wadda shi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yabo da kirari da jinjina sun tabbatar ga Allah madaukakin sarki, wanda shine shar'anta a raya masallatai, kuma yayi alƙawarin ba da lada ga waɗanda suka tsaya da wannan ibada katafariya. Ya Allah, kai daɗin tsira da aminci ga fiyayyen halitta annabin rahma, manzon tsira, da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suke koyon ayyuka irin nasu har ranar tashin alkiyama, wanda shine jagoran duk wanda suka raya masallaci. ‘Yan uwana masu albarka, daga yayana Sheikh ya samu fili ya tattauna abubuwa masu tarin yawa a wannan lokaci. Akwai wasu sassa na zancensa da nake so in daɗa fito da su.
Kafin kai ga haka, dukkaninmu mun sani ko babu komai a cikin raya masallaci sai kasancewarsa aikin annabawa, wannan kaɗai ya isa mu riƙe wannan hanyar, mu tafi a kanta, mu iyayenmu. Allah jalla wa'ala ya ba da labarin Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail alaihi wassalatu wassalam, ya musu yabo, ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Wanda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam mun ga yadda Allah ya bashi kyakkyawan ambato a waɗanda suka zo bayansa, wanda daga cikin sirrin nagartar raya masallatai. Dama Makka ko Ka'aba shine awwalu baitin wudi'a lin-nas. Annabi Ismail ɗansa da Allah ya ambace shi a suratu Maryam, ya yi masa yabo da jinjina, ya yi masa kirari, ya ce abin yarda ne a wurinsa. ‘Yan uwana masu albarka, babu shakka masallaci wani bigire ne da Allah yake ji da shi, ta yadda duk wanda ya kusance shi, to sai ya rabauta
Ya da tsarki da kusaci ga Allah
subhanahu wa ta'ala. Wanda suka raya masallaci su suke fara ibadar, to amma sai su koma da tagomashin da ya ninninka irin aikin da suka yi. Shi yasa muka ga ayar da Sheikh ya ambata, Allah jalla wa ala ya yi kirari har wajen guda huɗu ga wanda ya raya masallaci. Ya musu kirari da imani, ya musu kirari da aiki na ƙwarai, kuma ya tsarkake su da shiriya. Imanin imani da Allah da kuma imani da ranar lahira. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Saboda muhimmancin raya masallaci, a ɗan zaman da ma'aikin sallallahu alaihi wa sallam a Quba, unguwar Quba, kun san da ya zo hijira, bai bar wurin ba sai da ya asasa masallaci, sai da ya bar wannan wurin. Haka da zuwansa Madina, yana shiga cikin garin Madina, wannan aiki da farko ya fara har ma muka yi wani abu mai taɓa zuciya, wanda ya yi wanda suke da wannan wurin su ne Ibn Najjar, ya ce su sanya mai kuɗi ya biya kuɗin wannan gurin. Suka ce wallahi ba ma neman lada ko kuɗi na wannan gurin sai a wurin Allah. Kamar suna cewa ba wanda zai iya biyan mu sai Allah. Ɗan uwa mai albarka, daga wannan ranar zuwa yau, wani irin lada Banu Najjar da suka ba da waƙafin gonarsu suke rabauta da shi yau shekara nawa? Daga wannan lokacin zuwa yanzu mutum nawa ne suka shiga almasjidun nabawi suka yi sallah suka fita, wanda duk wanda ya shiga mutum ɗaya to dukkaninsu suna da ladan sallah. Wanda ba a samu, ba a rabauta da irin wannan sai a sabga irin wannan ta Allah da manzo, sai a sabga irin ta Allah da manzo. ‘Yan uwana masu albarka, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a wannan aikin da aka yi na rayar masallaci, hadda shi ma yana ɗaukan mai tubali, bulo, ana yin aikin da shi. Sahabbai suna faɗar wasu kalmomi na hikima na azanci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karɓa musu, yana ƙarfafa musu gwiwa, yana bin su da addu'o'i. Me yasa? Domin tabbatar da yardarsa ga wannan sabgar da suka shiga mai alkhairi. A maganar Sheikh Jamil za mu fahimci malamai sun raba raya masallaci kashi biyu. Raya masallaci na zahiri ta hanyar tsaye da gininsa, tabbatar da filin domin a yi ginin, ba da gudunmawa wurin ginin, imma ta hanyar mutum ɗaya imma ta hanyar ɗaiɗaiku, har masallacin da yanda yake. Wanda akan wannan akwai tarin hadisai masu tarin yawa wanda suke gwada cewa duk wanda Allah ya yi masa gyaɗar dogo ya rabauta da wannan aikin, to shi kam alhamdulillah ya sha kwana, shi kam kakarsa ta yanke saƙa. Daga ciki hadisin Sayyidina Uthman dan Affan wanda ya zo cikin Sahihain Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk wanda ya gina masallaci yana mai neman yardar Allah, Allah zai gina masa gida a aljanna. A wurin al-Imam Ibn Majah sai ya zo da lafazin ko da inda ya gina ɗin bai fi iya inda beni, tsuntsun beni za ta sanya kwanta ba. Malamai suka ce, me yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ambaci wannan gabar? Ya ce abinda mutum ya gina shi zai iya inda beni za ta sanya kwanta mutum ya yi sallah a wurin? Aka ce ai wannan mubalaga ce, isa matuƙa ne wurin gwada komai ƙanƙantar inda ya raya. Ibn Hajar ya ce kuma za a iya fassara hadisin akan ko irin waɗanda suka yi tarayya, wannan ya kawo 100, wancan ya kawo kobo, wannan ya kawo kaza, aka haɗa ta yadda da za a raba kasan kowa na gudunmawa bai fi ƙarshe mutum ya rabauta da iya wannan ba. To Allah bai mance da wannan ba, kuma zai yaba masa, zai ba shi ta goma shi. Wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaru wallahu alimun bil muttaqin. Shi yasa ma ya zo a hanyar wannan hadisin da na ambata, dalilin da yasa Sayyidina Uthman ya bada wannan hadisin, mun san yayi tausi'a, ya yalwata masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To lokacin sai ake dan maganganu nan da can, ma'ana wasu cikin magabata cikin sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, suna da ra'ayin ina ma da an bar shi ma a yadda masallacin yake lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yadda idan mun kalle shi zai fi taɓa mana zuciya, muna daɗa ganin tasirin cewa kamar jiya ne ko shekaran jiya ma ga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Uthman da wanda suka yi mai muwafaka suna ganin a'a, ai wannan ai akwai buƙatar hakan. Madinan lokacinsa ba ita ce irin Madinan lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, an sake samun faɗaɗa, an yalwata, wasu da yawa wanda ba 'yan nan ba sun shigo. Sai yake cewa kuna cewa na zo zan yi aikin masallaci, ni kuma akwai dalilin da ya sa na yi wannan aikin, saboda na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ya ce kaza, sai ya karanta wannan hadisi. A ɗaurayar wannan abin da ya shafi ginin masallaci, Alhafiz Ibn Hajar, Allah ya ji kansa da rahma, ya ce rabauta da raya masallaci na zahiri ya ƙunshi wanda ya gina gini wanda za a gani, ko kuma bayan an gina ya zo ya gyara, ko ya yalwata ya wasa'a shi, ko ya sanya fitila, ko ya duk wani abu wanda za a iya gani a taɓa, wannan yana cikin raya masallaci. Ya ce kai har ma za a iya sanya wanda zai iya kawwame wani wuri bai kai ga ya gini ba, ba shi da damar yin gini, amma sai ya kawwame shi ya zama alama domin me ya dinga girmama Allah, yana yin tasbihi, yana ruku'u, ana sujjada, ana tilawa alqur'ani. Wannan shi ma yana cikin raya masallaci. Wannan rayuwa irin ta masallaci, wannan ta wannan gabar tana da matuƙar muhimmanci, amma wadda za ta zo bayan ta tafi ta muhimmanci. Sheikh Jamil shi ma ya ambaci wannan, shine raya masallaci na ma'ana ta hanyar wasu abubuwa wanda saƙon masallacin, manufar da aka samar da masallacin dan ita za ta wanzu ta tabbata. An samar da masallaci ne domin wanzar da ɗayantakar Allah da bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ma da ya raba masallacin ga kansa sai ya ce ka a sake a kira wani a wannan gurin a bauta wani sai shi. Wa annal masajida lillah idafatu tashrif. Yace masallaci abin da ka kashe shi, to daga ranar da aka kammala ka ce ga masallaci ya fita daga mallakinka.
Baya cikin gadon ba wanda zai nemi wannan gadon, baya ciki, na Allah ne, kayan Allah ne jalla wa ala. Haka lamarin, haka sha'anin yake. Allah ya raba abin gare shi, ce mallakinsa ne. Kamar yadda kake cewa baitullah, rasulullah, naqatullah, to masjidullah, wa annal masajida lillah. Dan uwa mai albarka, yaya kake ji a zuciyarka yayin da ka tunkaro inda aka ce na Allah? Ya kamata tun daga wannan gabar ka fara jin ya kamata salonka ya canja, ladabinka ya ɗaukaka, kiyayewarka da dattakunka da sanin ya kamata da tsarkakarka ta kai matuƙa, domin nan ba wai ka je gidan wane da wane ba ne, ka shigo Allah ta'ala, ka shigo gidan Allah ta'ala. Idan kana jin ba ka jin wannan azama, ɗaukaka da matsayi da daraja ta Allah yayin da ka shigo masallaci, sai a gidan wane da wane, a fadar wane da wane, to gaskiyar lamari akwai matsala, akwai matsala a cikin zuciyarka. Wanda wannan shine ya gwada lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu, kamar yadda ya cikin Sahihu Muslim, da ya ga wasu suna ɗaga sauti suna kwarmato a masallaci, kai ku zo nan, daga ina kuke? Suka ce ai su baƙi ne. Yace da ku ƴan Madina ne, la auja'tukuma darban. Yace da sai na muku bulala, da sai na faffasa muku jiki. Ce a masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kuma kuke ɗaga sautin? Saboda dalili biyu. Na farko, daga cikin ladabi tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yana bayar kazalika kuma a masallaci. Ana ya kamata sai na Umar yana gwada musu cewa shi masallaci ba wurin kwarmato ba ne, ba wurin rigima ba ne, ba wurin kaza ba ne, a'a, wurin girmama Allah. Gwargwadon sanin daraja ga Allah, gwargwadon yadda kake girmama shi. To abin da ya shafi raya masallaci ta ɓangaren ma'ana, idan ka ɗauki gaɓoɓin ƙarshe na bayanin Sheikh Jamil, duka sun shiga cikin wannan. A raya masallaci da abin da wato shi ne zai zurfafa ma'anar rububiyya ga masu zuwa masallaci ɗin. Tsakani da Allah, tsakani da Allah, lokacin da musulmai suka samu matsala shine lokacin da suke kallon masallaci a matsayin su zo su yi kabbara, su yi ruku'u, su yi sujjada, su sallame, su fita, su karkaɗe takalminsu, su shiga sabgoginsu na duniya, suna masu mancewa ko masu watsi da irin zurfafan darussa da tarbiyyar da ya kamata su rabauta da ita a wannan wuraren. Daga nan musulmai mun suka samu matsala. A baya kaɗan mun yi maganar muhimmancin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa a irin nan fa yayi za a ta irin Siddiq, wanda da za a auna imaninsa da na mutane, da imaninsa mai ya rinjaye dukkanin al'umma tun daga lokacin Annabi sallam har Allah ya nade kasarsa. A masallacinsa ya rabauta da wannan tarbiyyar. Haka na Sayyidina Umar, haka na Sayyidina Uthman, haka na Sayyidina Ali, haka na baqiyatul ashara, haka na ashabu Badr, haka na ashabu bai'at shajara, haka na maslamatul fath, haka na raguwar sahabbai. Duk ana suka samu wannan tarbiyyar. Kuma nan ne ya raba su su yi tasiri cikin mutane, kowa gwargwadon irin baiwa da Allah ya masa. Ya tura masu fatawa irin su Sayyidina Mu'adh dan Jabal, ya tura su zuwa Yaman irin su Sayyidina Ali ibn Abi Talib, ya tura irin su Sayyidina Mus'ab ibn Zubair, ya tura irin su Sayyidina Mus'ab da wasu.